To ko za mu ɗana?
Mama, ina jin mama raket ɗin nan sai an sake
Ba Allah na.
Shikenan mama.
Ba sai
Sai a je a yi wanka.
Dama.
Eh mana.
dama mun tashi.
Kai.
Sannu ba.
Gaskiya kun burge ni wallahi.
Allah sarki to.
To ni dama abin da ya biyo da ni na zo ne miki shawara Hajiya Talatu. Tunda kin ga mazan mu sun mutu, sun bar mana kuɗi dukiya ba ta wasa ba.
Gaskiya.
Amma Hajiya Talatu ku ba kwa juya ta naku. Ni kin ga ina harkokina, ina business ɗina daga ko ina. Kamar da taro ya zama sisi.
Haka ne.
To shine na zo in miki shawara. Ki sako kai mu faɗa harkar business ɗin nan in kika ɗanɗana. Za ki ƙwace wa ɗanta madoki dan da daɗi harka.
Ina tsoron mutane ne Hajiya. Akwai lokacin da na ɗebi miliyan 2 na ba Yakubu. Tun da ibar garin nan yau shekara 3 ban ƙarasa shi a idona ba. Shi sa nake tsoron ba dukiya ta jama'a.
Ta ijan, ke da ke ba Yakubu kuɗi? A ke gara ke miliyan 2 ne, ni miliyan 10 ce. Saboda haka ni yanzu ba ɗaukan kuɗi ki ba wani. Da kanki za mu tafi idanunki ya gani duk ki ga hanyoyin da ake bi ba wani za ki ɗora a kai ba.
To,
Ya fi zaman kuɗin haka.
na ji daɗin wannan shawara taki.
Yawwa.
Ai na san ki aminiya ta ce kud da kud.
Yau.
Allah ibar mu tare. In Allah ya yarda magana juya kuɗi. Taro ya zama sisi, sisi ya zama sile. Sanyi, ai na amince miki ki. Me amfanin ƙawancen namu?
Kenan. Haka ne.
Dan ajiye dukiyar kawai sai dai tsakura fa muke muna ci.
Gaskiya ne.
Tsakura muke muna ci ba juyawa. To tunda wannan shawara taki da kika kawo, yanzu a dinga juya kuɗi ya fa ajiye su ana iba, tunda ana juyawa shine za su yi yawa. Insha Allahu daga miliyan 1 naira miliyan 1 har naira miliyan 1000 in kina so zan fito da ita mu dinga juyawa. Amma ina da wani abu ɗaya. Ni mace ce mai shawara da ɗana, abin da muka tattauna da shi zaki ji da bayani daga baya.
Haka ma yana da kyau. Idan an yi shawara da shi in shi ma yana da buƙata a tafi da shi ya zama idanunki a gurin.
Haka ne to.
Ni dai buƙata ta ki faɗa wannan harkar business ɗin kar ki zauna. Zan ƙarasa saboda akwai wasu kaya ne da aka min waya zan je in gani.
Ina shirya.
To ayi sauri, ayi sauri, ayi sauri.
A'a, da wannan rigar ne ban ɗauka. Shi na saka ta a cikin nan. Eh, gaskiya mama ina ganin lokaci yayi da za a canza jakan nan ta tsufa.
A'a, to ba sai mu je Dubai ba sai a canja an mun je.
Eh gaskiya ni dai abin da ke so ba akwai visa a ƙasa ba.
Akwai visa a ƙasa sosai.
So sati wata 6 ce ta Dubai nan da aka samu ko da weekend ɗin ne sai mu tafi mu je shopping spree.
Bayan wannan magana, ina da shawara da kai kafin mu fara wasa.
Eh.
Ina ranar nan da ƙawan nan ta zo Hajiya Umma.
Eh.
To a lokacin ta zo min da shawara ne. Ta ce kuɗin nan namu da marigayi babanka ya mutu ibar mana dukiya. Bai kamata mu ajiye dukiyar nan kawai mu dinga zakara ba ne. Kamar haka ne fa kullum kana ɗiba kana ɗiba kana ƙariya zai wata rana.
Gaskiya ne.
Amma yau da gobe idan ka ajiye kana juyawa kana juyawa daɗa girma zai. To abin ta misali dukiyar mu kenan.
Haka ne.
Sai na ce mata a'a ni ina tsoro. Ka ga Yakubu miliyan 3 daga ban aro yau shekara 3 ban ƙara ganin sa ba.
Haba mama.
Ta ce a'a ba komai kan in ji komai.
Wannan shawara ce mai kyau mama, amma ai dama lokaci yayi da za a ce muna wani business. Dan dole an ce wai menene na ji ana cewa kamar irin abin nan dami baya son zara.
Ka dai amince ba komai a yi ko?
A'a wallahi ko a
To maza maza shirya mu tafi.
Mama kenan.
Amin amin amin, yanzu me za ki sha? Ko ɗan lemo?
A'a ruwa na fi son sha. Ku ji ba.
Ba za ki sha lemon ba?
Na fi son ruwa.
Ok.
An ɗauko miki kofi.
A'a, yo kuma ai yo mu da muke shan ruwa a ƙoƙo muna yara. To Allah ya duba dai wannan abin nasara.
Ai yanzu shi ke bari maka ki kware. Sannu.
Billahi lazi in gaya miki na ɗauko rana. Sannu Hajjaju. Lafiya lau Hajiya. Maganar business da kika zo gidana kwanaki muka yi da ke. To na ja ɗana Salim gefe. Da kin san duk abin da zan yi sai na shawarce shi. Nake ce masa gashi kin zo. Da kika zo kuma ga abin alheri da shawarar da kika zo min da ita. Cewar ya kamata maimakon in dinga kime kuɗin nan, kara a dinga juya. Wallahi ba kya bi na bashin rantsuwa Hajiya. Ina faɗa masa. Sai ya ce alhamdulillahi kin ba da shawara mai kyau, mai ƙaunar ka shi yake baka shawara irin wannan. Eh murna, eh murna, eh murna. Ice ya amince 100% mu juya kuɗin mu. Ya ce ai duk duniya ba wanda bai san ci gaba. Ya ce ai ci gaban mu ne ni da shi. Kin gani? To da alheri zaka samu. Kin gani? To yayi murna yayi na'am. To ba a nan gizo yake sakar ba. Ni kam dukiya akwai ta alhamdulillah ko miliyan nawa ce. To kin san duk abin da aka ce daga ƙasar waje za a shigo da shi. Yaya maganar kwastam ko kuma haka maganar ganin 'yan sanda, ke ce mai kujiba kujiba, ke ce ke shige da fice. Ke kika san yadda ake shige da fice, yaya za mu ga manya don kaf saboda kuɗin mu kada su salwanta.
Yanzu ai in gaya miki ki ji mu ci kwalliya. Mu kama hanya sai gurin Commissioner of Police.
A'a, yo kuma me zai haɗa mu da kwamishinan 'yan sanda mu? Ai ba harkar su bace. Sai dai ko kwastam ko
Ai ni shi na sani, shi kuma Commissioner of Police ɗin sai ya mana tsani mu je mu ga babban shugaban custom. In ma bai kai mu ba, mu sai mu je mu ga shugaban custom ɗin. Wa
Yanzu na gane nufin ki baiwar Allah, na gane. Duk sai mu baya tunda kin ga ba za su yi mana da ka ba. Ba fa za su yi dole kowa na duniya yana buƙatar ɗan abin masarufi. Duk zan bayar ba matsala.
haka ne. Babu inda ba za mu shiga bai, mu dai cikin satin nan mu san abin da muka fara, mu tsindama kuɗin mu ya zamanto muna jira.
Bari a gama abinci in tafi gida in je in fara shiri.
Kwalliya dai kwalliya. Mama na in kwalliya a cikin gida ma ita kwalliya.
Yi sauri sauri ki gama ki tashi mu tafi.
Yaya, yauwa ni gaskiya mama ko gaskiya kamata ni dai ki sai mun mota kullum a ce za ni makaranta ko unguwa sai da driver ya kai.
Yawwa mama, in kika sai mata ma ni kawai na huta.
Wanda bai iya mota ba.
Wallahi.
Mama na iya mana.
A yayi maka.
Ta ita na iya mota.
Wallahi dama sai ina cikin abokai. Kawai sai ta same ta ce min kaza kaza, an kai ta unguwa, an kai ta ina ina. Kika sai mata ni na huta wallahi.
An budurwar shi ce ai ba zai ce ya gaji.
A ba zai gaji ba. Ba za ka gaji ba kam. Yanzu dai a taƙaice takura maka take kana cikin abokai.
A'a, a dan wallahi ba ta dan uwa ba ta kura dan uwa. Ina. Amma dai a sai mata ne.
To yanzu abin da zan muku albishir, wato wani business ne na sako shi a gaba. Ubangiji Allah ya taimake ni kayan nan su iso.
Allah ya amsa mama na.
Ba mota ba, ko jirgin sama ne zan sai miki.
Ai. Ai ni ne babba.
In dai an yi sallah a rinka mana addu'a.
Insha Allah mama.
Izinin Allah mama na.
A
Insha Allah.
To mu je ka kai ni.
rinka mana Allah ba da sa'a.
To bye bye.
Ku je ka ce a zuba mota. A je.
Barka dai,
Ina wuni?
Ina wuni ma?
na gajiya,
Ina gajiya?
Lafiya lau.
lafiya lau.
Kuna nan lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Allah sannu sannu.
Sannu.
Yawwa. Sannu sannu.
Yalla bai ya aiki.
Lafiya kalau.
Madalla.
Lafiya dai kuwa Hajiya?
Lafiya ce ta kawo haka.
To, me ya faru?
Wato mun zo ne taimakon da Allah ya maka, mu ma ka taimake mu, ka rufa mana asiri yadda Allah ya rufa mana gaba ɗaya.
Masha.
Akan harkar sana'ar mu, kasuwancin mu, ka taimaka mana, ka buɗa mana yadda za mu samu, kai ma ka samu.
To kaman yaya kike nufi?
Eh, abin da nake nufi dai harkar kasuwancin mu, ka tsaya mana a kai.
To, ai Hajiya Umma, kin san ni ba aikin banki nake ba, balle ce zan iya ba ku rancen kuɗi ku yi kasuwanci.
Shine nake nufi. Samu.
Ma'aikacin gwamnati ne. Kin gane? To shine abin da yake faruwa.
Ranka ya daɗe, baka fahimci abin da muka so da shi ba ne.
Na'am.
Ma'ana, ni dai suna na Hajiya Talatu nan gani nan bari. Ita kuma Hajiya Umma an buga an barki. Ko da ke ba suna gabatar ta ba. Ni aminiyar ta ce ta ƙwarai ta gaske kuwa. Aminai muke. To take ce mini dama kuna da wata alaƙa ta mutunci ta zumunci da kai da ita. To shine sai muka zo. Mu harkar mu ɗaya ni da ita, ƙawata ce. Ka gane? To saboda haka sai muka zo mu ci arziki, mu bar arziki inda yake ranka ya daɗe. A dunkule dai bari in fito maka. Fa yau na fahimci baka gane nufinta ba. Mu masu ta'amali ne da harkokin smuggle da kuma abubuwan da ya fasa ori haka. To shine muke neman goyon bayan ku hukuma, ku mara mana baya yanda ba za mu samu matsala ba wajen shigo da abubuwan da muke yi. Ina fata ka gane.
Hajiya Umma, ban ji daɗi ba. A gaskiya ita kalma irin wannan ba nan ake zuwa a faɗe ta ba. Abu ne wanda yake idan kuna yin irin wannan. Shi aikin ɗan sanda abu ne na ƙoƙari a ga cewa an kare rayuka da dukiyoyi na 'yan Najeriya iya iyawa. Amma ba wai wani ɓangare ne aka zaɓa aka ce ɗan sanda ya kare interest nashi ba, haka ake yi ba. Kin gane ko? Da ina ganin kina da kima da mutunci. To kuma sai na ga abin naku kuna neman ku da balbaɗa shi. Yanzu gashi ina da baki sun zo daga Abuja muna meeting.
A'a.
To saboda kun takura na ce zan gan kuɗin yanzu. Da ni ba zai yi ba.
Ha bayan labai.
Kin gane?
Allah dan annabi yanzu a ce mutum ya kawance da ɗan biri sandarsa ta makale?
Me yasa kike wannan magana?
Ashe sanayyar mu ta zama ta banza. Ha bayan labai. Eh.
Tana makalewa mana.
A'a saboda Allah da annabi.
To ai akwai bishiyar da birin ma bai iya hawanta. Kin taba ganin biri kan ɗakwara?
Eh.
Ya kike irin wannan magana ne?
A'a, a'a ai so muke ka buɗa mana. Mu samu mu ɗan salkafa mu ma mu taso.
Ke ba zai yiwu ba.
Saboda Allah da annabi. Ai sanayyar
Yallaɓai.
Gaskiya ban ji daɗin wannan
zaka duba yallaɓai.
Idan muka yallaɓai, abin da muke nufi wallahi wannan harkar babu harka da take saurin shigo da kuɗi na business kamar wannan harkar fasa ƙwaurin, ka gani?
kawai
Wallahi ranka daɗe ba wanda zai san abin da muke ciki tsakaninmu da kai.
Mu ma ba mu ji ba.
nan ba gaskiya ban ji daɗi ba. Gaskiya ni ban ji daɗin wannan.
Za ka ji daɗi ne.
A
Yallaɓai, yar ƙofa ce fa za ka ɗan buɗe ta.
gaskiya.
Yallaɓai dan Allah, yallaɓai.
Yallaɓai. Yallaɓai. Yo ai kin ga irin ta. Tun da muka zauna gurin nan kike ta wani girgiza. To duk gashi duk abin da ya tashi a banza.
Wai ai ko za mu samu a dace ko?
To gashi mun bata 10 ɗaya bata gyaru ba.
To bashi idan ya san wata bai san wata ba.
Eh to sai dai haka.
Za mu yi mishi 'yar ƙasa.
Wallahi sai dai haka.
Eh.
Wannan ko ba wuyar kamu zai yi ba.
Wallahi ba zai wuyi ba zai sai ya ce zai tada mu ba.
Eh saboda Allah da Annabi akwai kiristan da aka yi masa lokaci ɗaya.
Ai ko nawa zan kashe ba komai ko ta asiri ko ta wani abu sai mu.
Eh sai a kama shi kuma kin san ba zai.
Wannan kuma wasa ne.
Excuse.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Sani yalla.
Sanu. Barka da aiki. Na gajiya. Ya aiki.
Ina yini? Ina gajiya.
Wato abin da yake tafa da mu yallaɓai. Mune maka barka da zuwa wannan jiha tamu da kama aiki. Kuma mun zo neman haɗin kai a gare ka saboda mu 'yan kasuwa ne. Kuma muna so kasuwancinmu ya daɗa bunƙasa. Shi yasa muka zo mu sanar da kai domin mu tafi kafaɗa da kafaɗa ka taimaka mana akan harkokinmu ya bunƙasa.
To ni da ba ɗan kasuwa ba kuma na shiga hurumin 'yan kasuwa?
La yalla bai baka gane abin da take nufi ba. Wato a taƙaice dai takaicewa mun san baka san mu ba.
Tunda kai sabon zuwa ne. Ni suna na Hajiya Talatu nan gani nan bari. Ita kuma sunanta Hajiya Umma an buga an barki. Mu aminan juna ne tun muna ƙananan yara. Mu waɗanda da kake gani mu hanshaƙan masu kuɗi ne. Mazajen mu Allah ya musu rasuwa. To saboda haka sun bar mana ɗimbin dukiya mai yawa, ranka ya daɗe. Muna da dukiya yadda ba ka tsammani. To sai muka tunanin dole ne a juya dukiya, ba za a je ta haka ba. Sai muka shiga harkar kasuwanci gadan-gadan. To harkar kasuwancin da muke yi, wato sai muka ga cewar yana da kyau mu dinga samun haɗin kan customs domin in mun samu kuma kun samu.
Wannan haka yake.
Haka taken yake. Abin da nake nufi a nan shine, yallaɓai, da Allah tun da kai sabon zuwa ne, muna neman haɗin goyon bayan ka da mu dinga yin smuggling ɗin kayayyaki daga ƙasashen waje muna shigo da su. Ɗin kaya ɗaya daga waje. Ka san su suka fi ci, su suka fi tafiya. Da shi ne muka zo mu nemi haɗin bayan ka, haɗin gwiwar ka da neman izinin ku, kuma an mun samu kuma kun samu. Ma'ana kai ma za ka yi dariya insha Allah.
To da Allah kun ga abin da nake so in gaya muku, ina cikin wani aiki ne, da Allah ku je daga waje. Ku je daga waje.
Yallaɓai, baka gane me muke nufi ba ne?
Ina cikin haƙuri, ku je daga waje da Allah. Ina cikin wani busy ne da Allah.
Haba yallaɓai, arziki ya zo ya same ka har gida ka ce kana bi? A'a a. Baka san kan garin ba. Wai amarya ce kashi a moɗa. Amma za ka same mu in dai arziki kake nema. In ko yawo ka zo?
Yallaɓai, waɗanda ma suka zo kafin ka tuntuni kowa yana ba mu haɗin kai. Kai da ka zo sabo ka daure kai ma ka ci arziki.
Ku yi haƙuri, ku je daga waje da Allah. Ina cikin wani busy ne da Allah.
Mu yan gari, kada ka zo bako ana nuna maka hanyar arziki kana kau da kai.
Hajiya, kamar yadda kika sani mu malaman tsafta ne a tsakaninmu. Idan wani abu ne ya ɓata maki rai, ki gaya mana, mu za mu yi maganin shi.
Hajiya, aikin mu kenan mu da muku mu kyautata muku, ba mu da wani amfani ba shi.
Ba zai yiwu ba wallahi. Ai mun fi ƙarfin haka. Ina? Hajiya, yanzu abin da za mu yi, mu canja wata sigar. Mu je kuma mu shirya. Mu gana shi.
Wannan ba aikin ku ba ne. Aikin mu ne. Idan har ya gagara muna buƙatar wani taimako, za mu nema a taimaka.
Doya! Doya! Ina magana da kai.
Ka na ce ka zo. Wato wani abu muka yi kuma ya zo ya kwaɓe mana. Shi ne na kira ka domin ina neman gyara a gare ka. Wato wannan harkokin business ɗin nan da muka fara, ka dai sani ba abin da ban sani ba.
Gaskiya ne.
To shi ne saboda wannan smuggling ɗin da muke so mu fara fasa ƙwauri, sai muka ce to bari mu je gurin Commissioner of Police tunda na san shi. Mu je gurinsa domin ya ba mu haɗin kai da goyon baya.
Gaskiya ne.
Wallahi da muka je mana fata-fata Ma bai taɓa sani na duk sanayya ta da commissioner of police a ranar sai ya nuna bai sani ba. Sai muka ce to mu je mu samu controller na custom domin ya ba mu goyon baya. Ai muna gama faɗa yadda ka san akuyoyi haka ya rinka mana fita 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 ina da uzuri. Abin nan ya bani mamaki, ya girmame mu da kuɗinmu da kadaranmu, ba a jikin wani muke ba, a tsaye muke da ƙafafuwanmu, amma ba mu samu goyon baya da haɗin kai ba. Shi yasa na ce bari in kira ka ka bani shawara.
To gaskiya Hajiya, ai an yi kuskure. Kuskuren da aka yi ai bai kamata ki tafi gurin kwamishinan 'yan sanda duk da sanayya da ke tsakaninki da shi kai tsaye ba. Bai kamata ba. Ai kamata ya yi ku zauna ku yi mitin a tsakaninku 'yan kasuwa. Ku tabbatar da magana ɗaya. Maganar ku ita ce ku san abin da za ku je da shi gurin waɗannan mutanen, ba a zuwa gurin haka. Idan kuka yi wani tanadi kuka je kuka same su, kuma idan kuka same su ma ba kawai abin da ya kai ku za ku faɗa ba, a'a sai kun fara yin abubuwan da ya kamata a yi sannan sai ku yi bayanin ga abin da ya kai ku. Wannan shine na farko. Na biyu kuma ke sanayyarki da shi ai ba ita ba ce harkar kasuwancin da za a fara. Kin san wannan kasuwanci kasuwanci ne wanda haramtacce ne, kuma gaskiyar magana harkar nan ta fasa ƙwauri ƙasa ba san shi take ba. To amma duk da haka ba ta ɓaci ba. Tunda kika kira ni na shigo cikin maganar, in Allah ya yarda za a gyara al'amarin. Ni shawarar da zan bayar ƙwaya ɗaya ita ce. Ku kirawo mitin na 'yan kasuwa baki ɗaya, ku samu ku haɗa waɗansu kuɗaɗe masu ƙarfi a hannunku. Idan aka tabbatar kuɗi sun haɗu, to sai ki ƙoƙari a kira wata gagarumar liyafa. Idan aka kirawo liyafa, ki kirawo jami'an 'yan sanda manyansu, kira jami'an kwastam manyansu, ke kuma da naku ɓangaren 'yan kasuwa da 'yan uwa da abokan arziki a zauna a yi liyafa. Idan aka gama liyafa, sai ki bayanin abin da yake tare da ke a cikin wannan liyafar, amma kar ki biyo musu kai tsaye. A yi ainihin ki yi ƙoƙari ki shigar da basira da fasaha a cikin bayanin da za ki yi su fahimci abin da yake nufi. Daga baya sai a bi su ɗaya bayan ɗaya a yi abin da ya kamata a yi.
Gaskiya na ji daɗin wannan shawara da ka bani.
Alhamdulillah.
Ta hijja. Shi yasa aka ce mutum ya nemi shawara.
Gaskiya ne.
Zai samu natsuwa da fahimta, sai dai asirinsa baya rubutu na gwammace da haka.
Mu haka ne.
Na ji daɗin wannan. Ai ni ban san haka abin yake ba. Amma ba komai. Ai duk abin da za a shirya sai na maka waya ka zo an shirya da kai. Duk wanda za a gayyato ka sanar da kanka ga waɗanda za a gayyato.
To shi kenan. To shi kenan, shi kenan Hajiya.
In Allah ya yarda.
To shi kenan. Ni zan koma, zan koma.
Na gode. A'a, na gode ga
Bari in yi na
Hajiya, Hajiya, san da zuwa.
Salim. Sannu Salim, na gaji.
Ba gajiya.
Lafiya lau.
To ma
na bohon. To ba mu guri ne mai ko?
to shi kenan, ba komai.
Je kai wanka.
Eh, bari na je in ɗan watsa ruwa ni ma.
To maganan ma dai duka ai
In bari in je in wanka.
A je a yi wanka, ya yi gumi sosai.
duk da haka.
A'a, gwanda in je in wanka.
Na zo ne kan maganar Commissioner of Police da suka dai kokore mu haka muka taho da ɓacin rai.
Da Allah ne dakata Hajiya. Gaskiya wannan abu ne yanzu ya fara fita daga raina. Ba na son wulakanci kuma ni ba na yin wulakanci. Kin gani? Saboda haka ni in an taɓa ni ina da saurin tafasa, haka nake. Eh, yaya za mu je guri samu ku su ma za su yi ƙaruwa za su yi da mu. Kin fahimta?
Haka ne.
Yawwa, ban gishirin ba kaman da ne. Mutanen nan ba a banza za su yi mana hanyar mu shigo da kayan ko kowane mun je ne mana wulakanci. Daga wanda zai dinga ɗauke kai ba kwarkwasa ba titina da ban yi ba, ba tukun da ban ba. Amma mutanen duk a banza. Kawai ni ina ganin zan haƙura da wannan kasuwancin namu. Ba ni son wulakanci.
Ba haka ba ne. Alhaji Bala ya zo, ya ce ba haka ake ba.
To Alhaji Bala.
Ya ce eh, yanda muka yi ba a yi wa manya haka. Ya ce shirya liyafa za mu yi ƙasaitacciya. Ya ce sai a gayyato su, na cewa zai gayyato su, ya ce shi zai gayyato su da manya-manyan 'yan kasuwa. Idan an zo ana liyafan nan ana ciye-ciye da ɗan lashe-lashe, to sai a saƙalo wannan magana tamu ta wannan haraka. Ya ce duk sai magana ta yi daidai. Amma yadda muka je musu gatsal-gatsal ɗin nan ba zai yiwu ba a cikinta.
To na gane nufinki.
To shawarar da ya kawo kenan.
Ha to in dai haka ne na yadda a shirya liyafa.
Ai shi ne.
Ƙasaitacciya ta gani ta faɗa.
Yawwa. To shi ne sai na yi azarbaɓi har na ce a bugo aibi.
To,
Mai aibin sai ya kawo min samfur. Sai
a ina azarbaɓi? Ai gara kika yi duk dai ba za a fanshe ba a cikin kuɗin.
na ce to na gani ya je iyo guda 100. Ai ga samfur.
Yanzu IV ne? Shakka. Sarki goma zamani goma. Ni ne ban taɓa ganin irin wannan ba ma.
Ta ishe mu.
Kai, amma akwai kyau gaskiya. A'a. Ita ke kin yi gaba kai. To yanzu wannan za mu je a rarraba musu ko? Ta yi kyau.
Guda 100 za ci ƙarfe 5 na yamma a je a karɓa.
Guda 100 za a yi. In aka ba su za su zo. Tabbas. Na yadda na amince.
Sai mu haɗa abin da za mu haɗa. Dai dama dai fati ma shirya shi muke haka kawai. Balantana ga mai dalili. Za a shirya liyafa. Shi zai je.
Mai girma ciyaman, ya kamata ka buɗe fili da addu'a sai mu abin da ya kawo.
A mi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, salamu alaikum. A matsayina na ciyaman na masu saye da sayarwa na wannan gari mai tarihi mai albarka wanda ya yi shugura wajen saye da sayarwa, ne wa manya-manyan baki kamar Commissioner of Police barka da zuwa, da controller na custom barka da zuwa yallaɓai. Duk da kasancewar a wannan walima an haɗa ta ne ba kuma wasu mai suka haɗa, wasu hazaƙiran 'yan kasuwanmu ne, wato mata kallabi tsakanin raguna, su suka ƙoƙari suka haɗa wannan ainihin walima. A duk da kasancewar an yi shirye-shiryen shirya wannan walima kusan tun sati da ya wuce, to amma mai girma kwamishina ya aiko mana hanzari cewa yana da security meeting, ba zai samu halarta zuwa ba. Sannan shi kansa custom controller shi ma a lokacin ya ce su ma suna da meeting. To shi ne dalilin da ya sa muka ɗaga. Alhamdulillah, har zuwa wani lokaci kuma sun samu halin halartar wannan ainihin walima. Mu ne muku sannu da zuwa. Masha Allah. To ba da bayan haka, domin karanci kako da zance, waɗanda suka haɗa wannan ainihin walima ita ce Hajjaju, wato manya-manyan hajiyoyinmu, yau Kano, gobe Jidda, ga kuma hajiya yau Dubai, gobe Paris. Allah ya tsaka da. To zan amfani da wannan dama in ƙaddamar da hajiya domin su ce wani abu, domin mu je me za su ce. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Ina farin ciki da gayyatar da muka yi wa manyan baƙi kuma suka cika alkawari. Mai girma Commissioner of Police, Controller na Custom da sauran manyan baƙi 'yan kasuwa 'yan uwanmu da muke harkar kasuwanci gaba ɗaya. Ine muku assalamu alaikum. Mun gode ƙwarai domin Mun shirya muku wannan ƙwarya-ƙwaryar walima ne domin mu ci mu sha kuma mu zauna mu tattauna harkokin kasuwanci nan da ike gabanmu domin mu samu haɗin kai da fahimtar juna a tare da ku. Domin mu masu kasuwanci ne, ku kuma ku ne manyan ƙasa. Ku san abin da muke ciki kuma ku tsaya mana mu samu haɗin kai daga gare ku.
Wannan gaskiya.
Mun gode ƙwarai da gayyatar da muka yi muku.
To Hajiya za ta ɗan ce wani abu ita ma. Hajiya, yau Kano gobe ne. Yau Saudiya gobe lafiya.
Jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Gaskiya mun yi farin ciki matuƙa da gaske da kuka ba mu haɗin kan zuwa wannan gayyata da muka yi muku ta 'yan ƙwarya-ƙwaryar ɗan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe da ciye-ciye. Ce yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, da Allah da Annabi muna so za mu tashi ne da Hajiya mu so mu sabin ɗinku abinci mu kawo muku, kowa ya ci ya sha ya gyatse.
Jama'a, salamu alaikum. Alhamdulillah, a matsayina na ciyaman na 'yan kasuwa ga kuma organizers na 'yan kasuwa, alhamdulillah da sun haɗu da su sakatare ga Alhaji Garba mai gwalagwalai. To alhamdulillah, makasudin da isa muka tara wannan taro shine domin ainihin mu zauna bayan mun yi wannan fati, an yi walima, domin ka'idar mu duk sanda Allah ya sa muka samu sababbin forces da aka kawo mana, aka yi mana transfer din sauran garin, either custom controller ne ko ainihin commissioner of police ne, to dama mukan dan zauna a yi wannan yar walima ta girmamawa. To alhamdulillah shi isa maka, kuma alhamdulillah shi kansa kai kira a ansa maka, to wannan ma wani achievement ne, wani nasara ce.
Gaskiya ne can.
Godiya muke yalla bai da kasancewa ku halarta wannan wuri. To ba da bayan haka, alhamdulillah ƙungiyar nan tamu, domin wannan gari cibiya ce na saye da siyarwa. To babban makasudin abin da ya sa maka abin da muna so mu dan sanar yan matsaloli da muke dan samu dangane da harkar kasuwancin nan, domin mu wannan gari ba mu da wani abu da muka dogara shi sai harkar wannan saye da sayarwa. To sakamakon haka already dama kafin mu kira wannan ainihin fati, mukan zauna da ƙungiya mu tattauna mu ga me ya kamata a yi, domin dama tsakaninmu da ku ai join hand together ne dama to help each others, mu taimaki ji taimakekeniya ce yawwa. To shine dalilin da isa muka ga mun yanke shawarar. Alhamdulillah, sakatare na wannan ƙungiya zai yi bayanin yan abubuwan da muka shirya da ƙungiya ta shirya Da kuma muke so mu sanar da ku da kuma abin da muke buƙata neman haɗin kanku, yallaɓai. To, mai girma sakatare, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Wa alaikum assalam.
Mai girma shugaban 'yan sanda, mai girma shugaban kwastam, to muna yi muku barka da zuwa. To, makasudin dai wannan kira da muka yi muku, wato dai abin da muke buƙata shine haɗin kanku. A kullum idan an kawo manya kamar yadda shi ciyaman dina ya fara bayani, to lalle muna buƙatar manya mu tafi da su a kowace irin tafiya da aka zo. Abinda kuma yasa nake faɗin haka, in ba tare da su ɗin ba, ba inda za mu je, ba za mu kai gaci ba. Saboda kayayyakinmu da suke tuhowa a bakin a boda a tare su, a yaran ku su abubuwa dai gashi nan dai duk abubuwa sun kwaɗe sun takuce.
Haka ne.
So yalla idan ba da taimakon ku ba, abin ba zai yiwu ba wallahi. Gaskiya. To shine muka kira ku dai mu samu haɗin kanku. To wannan dai shine buƙata, ranka daɗe. Wannan shine abin da ya sa muke abin nan koya. Eh, ƙwarai kuwa.
Kamar yadda nake nufi, kamar Hajiya Umma da Hajiya Talatu. To idan abu ya kasance haka akan kira su dan suna ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa a garin nan. Sannan kuma akwai kuɗaɗe da muke tarawa, ma'ana na asusun kasuwa, don kauda wasu matsaloli. To kamar ita Hajiya Umma da kuma Hajiya Talatu sun ba da shawarar cewa idan da yara sai a abin nan domin a tura su abroad don neman karatu. Eh.
Kwarai kuwa, insha Allah na matsala. Allah sa mu dace.
To, ranka daɗe, ni kuma a madadina ni Hajiya Talatu da kuma ita Hajiya Umma, a cikin asusun mu ƙashin kanmu, ba a asusun ƙungiya ba. Muna maka mai albishir da kuma cewar za mu ba da naira miliyan 5-5 a cikin account ɗinka, kai kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha da kuma shi controller na custom na wannan jiha. Insha Allahu mun ba ku kyauta.
Alhamdulillahi, godiya muke da abin da aka yi mana. Kuma in Allah ya yarda za mu riƙa kula da dukiyoyinku da ba ma naku ba ma kaɗai, da dukkan 'yan Najeriya in Allah da za mu riƙa kula da su muna kuma kare su. Yawwa.
Ni ba ni da abin da zan faɗa, illa iyaka dai in ce yadda muka zo wurin nan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
To madalla.
To ai to Cika fili da.
Madalla.
A yallaɓai, sai a cika mana da addu'a.
To masha Allah, gaskiya. To biyu annabi salati
sallallahu alaihi wasallam. Fatiha.
اللهم أسلمت وجهي إليك، إليك رغبة ورهبة إليك، اللهم لا ملجأ إلا إليك.
آمين.
Yaya na huta kake? Dama wani albishir na zo na baka mai daɗi. Insha Allah kaga Allah Ubangiji ya bani mijin da nake so na aura. Wallahi.
Masha Allah.
Shine nake so kai ma yaya ka ko sai kai ma ka zaɓi matar da zaka aura, sai kawai a haɗa bikin mu tare ko?
Ai ni ban shirya ba. Ko abin da nake so in cimma gaci. Ina shirya wani plan ne nan gaba.
Kai kullum sai ka dinga cewa wai plan plan ɗinka baya karewa. Ga sunan matan ka zaɓa ka da kada ya ce na kushe kanmu, ga sunan mata sai haifi su ake kamar jan fadis, ka zaɓa ka darje.
Yanzu da kawai samu mu ba kawai sha.
Wato abin da nake so in ƙara jaddada maka akan kayan nan da na kai su kasuwa. Babu wata riba ta kirki. Amma gashi ana ta wawasan na sauran 'yan uwa kuma suna samun riba fiye da tawa. Ban san me yake faruwa ba. Kayan nan idan mun kai kasuwa kamfani ɗaya muke yi odarsa na sauran nan, amma sai in ga nasu ko karyar da shi suke yi ko yaya ne, nasu nan da nan ya fi saurin karewa kuma su samu riba, amma ni riba yar kalilan ce. Shi yasa na ce to zan baka, kai ma in ka je kamfanin in rage suke nema nema ka dan samun min rage. Ban dai san yadda abubuwan da yake tafiya ba, amma dai akwai wani abu a ƙasa. Ka duba ka ga kamar waɗannan.
Wato abin da baki sani ba Hajiya, dole su fi ki cin riba, kuma dole ki ga suna tara kuɗaɗe da abin duniya birjik, ke baki da irin su. Wurin nan duk kamfani ɗaya ne yake muku aiki.
Kuma duk baki ɗaya tare ake zuwa a je a yi odar a kawo naki a kawo nasu. To amma bambancin ƙwaya ɗaya ne. Kuma ba za ki taɓa ganewa ba sai yanzu idan na miki bayani. Kin ga wannan? Idan misali a naira 15 ake yin sa a kamfanin da kuke yin oda, to su idan suka je cewa suke yi musu shi a naira 10 a rage mai quality. In kuma suka zo maimakon saida naira 15 ɗin da ake saidawa a nan sai su saida naira 13. Kin ga suna da ribar naira 2. Ribar naira 2 kuma a gurin ɗan kasuwa idan kika haɗa naira 2 sau biliyan 1 kin ga kin tashi da naira biliyan 2. To shi yasa dole su fi ki ci riba. Matsawar kina so ki kamo su ke ma a irin wancan riba da suke ci da kuma da babban kayan su da ake yi idan sun kawo ke ma ki ga ana yin naki, sai dai kuma ke yanzu idan na je sai a sa su yi miki shi a naira 8, ke kuma sai ki karya shi ya koma naira 12. Eh, to ai mai siye ba zai taɓa gane cewar an rage kwalitin abin ba.
Haka ne.
Kawai shi zuwa zai iya siyi kaya. Mu ne dai muka san cewar ga yanda muka shirya da kamfani, ga kuma yanda suka yi mana, ga kuma irin abin da za mu samu. Yaya kina ganin a yi miki hakan ko kuwa?
Yanzu da bizar ka a ƙasa.
Da visa a ƙasa.
To tun da hanya ta riga ta zama almundahani fa kenan.
Eh, a
Kuma dole dai in ma ban yi hakan ba ni ce zan kwana a ciki.
ina da visa a ƙasa yanzu maganar da ake yi.
To.
In Allah ya kai mu nan da kwana 5 zan yi tafiya. Zan tafi da su. Zan je na kai samfur. Ga irin wanda muke so amma muna buƙatar a rage kwalitin. In aka rage kwalitin kin ga za mu samu riba fiye da yadda muke tunani.
Sai a yi min.
A yi miki?
Eh, hakan take, duk sai a yi haka ɗin.
To, manya-manyan jifa-jifan nan da ake hawa hajiya, gidaje na alfarma. In dai ba mu hakan ba ya za a kai labari. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne. To yanzu nan da kwana 5 ɗin za ka tafi.
Kwana 5 zan tafi.
To Allah ya nuna mana. Ni ma sai ka tafi da su a je a yi min.
Amin amin. Za a je a yi miki.
Sai mu bi sahu.
Wannan zan tafi da su saboda su zama samfur.
Eh, za ka tafi da su.
Eh, insha Allah. Tashi lafiya.
To na gode, na gode.
Tashi lafiya hajiya. Na da.
Ah, to ni wannan bawan Allah, ai ni kar Allah ya ɗauke shi da mu. Ah, shi ne yake agaza mini. In ba haka ba sai ya zama kifin rijiya ɗan kuɗin nasa dilmiya, ni ban samu wasu ba.
Ya Salim, na ga kana nuku-nuku.
Akwai maganar dama da nake so mu yi da ke, Hajiya.
A'a, to ban da abin ka Salim, yanzu har wani nuku-nukun magana za ka yi tsakanina da kai? Duk duniya na fa baka da wanda yake sama da ni, ni fa mahaifiyarka ce.
Haka ne.
To, ai abin da yake damun ka ba wanda za ka gaya wa sama da ni. Ka faɗa mini, ka zama free, ka sake da ni.
Akwai yarinyar da muka daidaita da ita ne. In fact ina son na aure ta. So, wannan maganar nake so mu tattauna, sannan kuma akwai wacce, amma dai wannan is the most important akan maganganun da nake so mu yi. So,
Gaskiya na ji daɗin wannan kalma da kai, kuma yanzu kai kyan kai. Yawwa, yanzu kai cikakken hankali. Na ji daɗi da kai kalmar aure. Saboda ma abin da ke ta jira daga bakinka ta fito kenan tuntuni shigo. Ka duba sa'annanka na ƙauye. Kowanne su gali malam ƙato sun yi aure sun haihu. Ibrahim Hassan mai sai da kaset ya aure ya haihu. Ka gani suna can suna noma a ƙauye. Kowanne da 'ya'yansu, kai kaɗai ne da saboda kana zaman birni kai ɗan gayu ka tsaya ba kai magana aure ba sai yanzu Allah ya nufa. To ba komai, komai lokaci ne. Yawwa, ina fatan yarinyar dai da ka samu 'yar masu hannu da shuni ce, 'yar masu abin hannu ce, saboda ka gani wannan zamani yanzu ba za a ce kai yadda kake ɗan masu hannu da shuni, iyayenka ke da kuɗi, kai kanka ke da kuɗi, a ce ka ɗauko mana 'yar ƙaƙa na kayi ba. A me ƙaƙa na kayi? Ƙaƙa na kayi shine ka je ka auro 'yar masu hannu baka hannu ƙwarya. Yau ubanta ba lafiya, a ce siriki ka kuɗin magani asibiti, uwarta ga ta nan a kwance ba lafiya ko ka bata jari, kanwarta a biya mata kuɗin makaranta, shikenan kai ka auri yarsu kuma ka koma ka auri iyayenta da danginta. Ƙwarai da gaske. Saboda haka ina fatan dai wannan yar da ka samu gidansu da ɗan maiko maiko.
yarinyar zaki so ta idan kin ganta, don tana da hankali kuma tana da kyau sosai.
A'a, ka daina mun magana kyanta. Ni ba magana kyau kyau kuma ya zama hoto idan ba filis, in ji Balarabe. Saboda haka ba maganar wata sutura ba, a'a, maganar iyayenta masu kuɗi ne kamar yadda kai kake ɗan masu kuɗi ko shine buƙatata.
Ba matsala in dai wannan ne, ke kanki idan kina ganin ta zaki so ta, zaki kuma yaba da ita.
Kaga ba zafi ba, ba sanyi ba, ko ma wace irin yanayi zan samu kaina a ciki. Muddin idan kana kusa da ni, ba Na jin shi wannan yanayi, domin kuwa idan lokacin zafi ne ba za ka ganni ina gumi ba. A kuma lokacin sanyi ne ba za ka ga ina neman abin da zan raɓi jikina da shi ba, domin kuwa ina da duk abin da zai kare ni.
Gaskiya ne wannan batun.
Watan kai kenan.
Z kenan, Z baby. Wato ki har kin samu bakin da za ki iya kwatanta yadda kike ji na a zuciya. To ni kwata-kwata ba ni da yadda zan iya kwatanta ki a cikin zuciyata, saboda kalmomin da alƙalami ko kuma baki yake rubutawa ba za su sami yadda za su ƙididdiga yadda nake ƙaunar ki nake son ki a cikin raina ba. Kin ga kuwa?
Allah sarki. Ni ɗin ma ai da ka ji na faɗa. Ba wai na furta shi ba ne domin na gaya maka ko kuma domin wani abu. Na furta maka ne ƙalilan daga cikin wanda zai iya fitowa daga bakina. Amma irin son da nake maka ai ba zai misalta a zuciyana ba.
A'a, kin ga to shikenan, a bar wannan magana. Abin da ya sa ma dama na ce miki mu haɗa nan da ni miki waya. Na farko dama ina son in ga wannan kyakkyawar fuskar taki dan na yi missing ɗinki. Seriously, kin ga dai jiya da daddare muka rabu, amma sai na ji kamar irin mun kusa shekara ba mu ga juna ba.
Ƙwara ne.
Na biyu kuma shine ina son ki bani lokaci, ina son ki je ki gaida Hajiyata.
Hajiya kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ka shaida mata cewa ina zuwa?
A'a, ina son in samu tabbaci daga gurin ki na lokacin da za mu je. Ita kawai faɗa mata zan in ce ga mu nan zuwa.
Amma ba wata ƙwaƙƙwaran maganan aure tsakanina ni da kai sai in fara biye-biyen dangi.
Ke ma kin yi magana, amma ki sani abin da nake ji a raina kawai a kanki shine ban miƙa sadaki ba. Kuma yana da kyau a ce kin shiga 'yan uwa da dangi tun wuri su san ki. Domin yadda Hajiya take ƙaunata, na san za ta so duk abin da nake ƙauna. Ke dai ran lokacin da muka yi last tafiya, ba kun yi magana da ƙanwar Hajiya ba?
Duk da dai ta karɓe ni hannu biyu, ka san shi maganan aure ai ba na wasa ba ne. Ya kamata a ce yanzu yanda muke da ni da kai, ya kamata a ce na gaba da mu sun sani.
Kun yi magana ita, kin ji da yadda ta yi miki, don kin san akwai ko a waya kake magana akwai yanayin da yake maka magana, za ka san ya yanayin sa yake. To dangina suna son ki, sun san labarin ki, sun ga hotunan ki.
Allah ya sa mu dace.
My baby. Me kike so na ce? Na baki haƙuri, na kuma na baki haƙuri. Ki tuna fa, har a ƙofar gidanku durƙusa ne a idon mutane domin na baki haƙuri. Ban san me yasa Umma ce haka ba, dan ba halinta ba ne. Bata kuma taɓa yi min irin haka ba. Ko kare na ɗauko na kawo a gidanmu, Umma sansa take saboda ƙaunar da take min. Amma wannan karan ban san dalilin abin da yasa ta yi haka ba. Kin san rayuwa, wataƙila ta haɗu da mugayen ƙawaye sun fara canza mata halayya. Amma ni ina mai baki haƙuri. Da kin san irin ƙuncin rayuwar da na shiga ɗan wannan lokacin, da za ki tausaya min. Ki tausaya rayuwata, ki yi haƙuri zai.
Ka san wani abu? Abin da mahaifiyarka ta ban taɓa tunanin akwai wani halitta da zai min wannan ba. Kuma wannan abin da mahaifiyarka ta ya sa na yi losing hope akan plans ɗin da na yi ma rayuwarmu da ni haka. Ya sa kwata-kwata abin da nake shiryawa rayuwarmu nan gaba idan mun yi aure ya wargaje, ya zagargaje.
Ki daina faɗar haka zai. Idan kina faɗar haka kina ƙara karya min zuciya. Ya za ki ce kin haƙura da ni? Kin manta ke ce ruhin rayuwata? Kin manta ke ce duk wani tunanina? Kin san idan babu ke rayuwata ba za ta iya tafiya ba. Ba ni da wani confidence da hope a rayuwa sai a kanki. To ya za ki ce wai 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 ke?
Ai ka ji, irin wa'annan maganganun da kake shi yake sawa nake jin jikina sai yayi sanyi. Duk sai ka kashe min gaɓoɓin jikina, kaga yanzu ma wannan maganar da kai ya sa gwiwoyin jikina duk sun yi sanyi.
Ni dai abin da nake buƙata ki haƙuri. Let bygone be bygones.
Ki haƙuri dan Allah. Ina nan ina ƙoƙarin in samo in shawo kan Umma. Faɗi, faɗi na ji, faɗi.
To shikenan, na ji, na ji, na ji. Zan yadda da kai kuma zan amince da kai under one condition.
Ina saurara.
Shine kuwa ka ɗauka min alƙawarin cewa ba za ka taɓa yaudara ta ba, ba za ka ci amana ta ba, kuma komin ruwa komin hantsi za ka aure ni, kowane irin hali za ka shiga a rayuwarka ba za ka rabu da ni ba, za ka.
Wannan ne kawai shine alƙawarin da kike so? Idan na ɗaukar miki wannan alƙawarin shikenan mun daidaita?
Wataƙila.
To, na yadda kuma na ɗauka. Amma ni ma ina son ki ɗaukar min wani alƙawari. Cewa za ki haƙuri akan wannan abin da ya faru. Sannan za ki manta cewa ma ya taɓa faruwa. Sannan ba ki da wani masoyi kuma wanda kike tunanin shine mijinki bayan. Kin ɗauka?
To shikenan, na yadda na ɗau maka alƙawari muddin in baka saba nawa alƙawari.
Za ki same ni cikawa kuma da
Ah, haba.
Haba. Ni da tun daga nan nake cewa kamar
Yara na Kamar ni ba? Ba kama wacce ta ni din ce da kaina.
Ya salam. Kai. Cewa zan wuce sai na ce.
Sai ka hango ba na mutuncin kishi.
Ya haƙuri da Allah.
Baka san shi ba ko?
Yawwa.
Shi ne wanda zai aure ni sha.
Ah! Yes, sarkin nawa ne. To fa ɗan wannan ta Allah ki da a nan kullum mun ne.
So and then this is my friend Farida.
A sannan ki ya lafiya lau ya gida. To ina ganin kawai bari ɗan jira a nan kan su gama ko na je ma can zaman ni kaɗai zan yi. Abun ga
Ka zauna mana sai mu ɗan hira kafin a kawo.
To ina ganin haka. Amma dai ba zan disturb ɗin ku ba.
Ah, no, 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 ba ka ci ka.
A'a, to ai wai ƴan ƙanne suna ɗan abin nan.
Abin da ya sa kin san sha'anin shirye-shiryen aure, duk abin da aka ce yau kana goshin kai gida, kai kaya gidan mata, to insha Allah kana sa ran ita ce matarka. Ah, kai ba kwa hira ne haka?
Na'am? A'a. To me za a ce ne?
To, kun hira mana. Da Allah Farida, ki mai da hankali ku ɗan yi magana.
Sauri ma nake, kin san ina da ɗan abin yin da zan yi a gida.
Ji ki a yi haƙuri.
Sai dai kawai ni wani abu ɗaya guda ɗaya ne kawai da dai za a ɗan taimaka min da shi, shine lambar wayarta. In dai zan samu wannan kawai zan fi wataƙila akwai abin da nake so na gaya mata personally. Zan samu? Yawwa Malama Samira.
Wato Hausawa suka ce, ko masu ilimin sanin soyayya suka ce, idan ka ga ruwa yana tafiya a cikin kogo-kogo, iska ba ta haɗuwa ta bullo, sai su dinga tafiya suna jin ƙanshin juna. A yayin da suka ta faɗa cikin wannan wani irin kogon, idan suka haɗe sai soyayya ta tashi.
No, no, no.
Ya zaki ce?
Liyafa, mun kullo liyafa, liyafa, mun kullo liyafa, liyafa, mun kullo liyafa, liyafa.
Mun shigo liyafar so, mun yo liyafa, yar sarauniya za ta yi suna. Ƙauna ta yi fiffike, mun tattaro ta, ba mu san anini ta yi nisa.
Lalumbo mu dan tashi min yo liyafa, yan mata muna ta yaryaro. Yar bora ake gori ta zo liyafa, mun ga ta saka zanin aro. Eh, mun shigo liyafar so, min yo liyafa, yar sarauniya za ta yi suna. Ƙauna ta yi fiffike, mun tattaro ta, ba mu san anini ta yi nisa. Yar bora ake gori ta zo liyafa, mun ga ta saka zanin aro.
Ina so ki rinƙa tallafi na domin za mu rinƙa tuna juna. Kin san ko cikin dare da rana da tunanin ki ne nake ta kwana.
Ka san dai
Ban za ki yau da rana Ki tallafo jikina.
dan taso. Eh, na fahimta, na yarda da zancen ka, kai kaɗai nake so mi lobayya. Lalumbo mu dan tashi min yo liyafa, yan mata muna ta yaryaro. Yar bora ake gori ta zo liyafa.
Min yawon liyafa yan mata muna ta yaryaro. Yar bora ake gori ta zo liyafa mun ga ta saka zanin aro.
Dandali ake ta yaɗa kallo, mun shige wa masu yaɗa gwalo. Soyayya kala-kala na shillo, shauƙin sanki zuciya ta lalo.
Dan duba
Ai bishiya na ɓallo, gaban ki zan silalo.
to kauce. Ni ma na kana bullo duba ka gani na aika shi can birni alƙarya. Lalumbo mu dan tashi min yawon liyafa yan mata muna ta yaryaro. Yar bora ake gori ta zo liyafa mun ga ta saka zanin aro. Liyafa, mun bullo liyafa, liyafa, mun bullo liyafa, liyafa, mun bullo liyafa, liyafa. Lalumbo mu dan tashi min yawon liyafa yan mata muna ta yaryaro. Yar bora ake gori ta zo liyafa mun ga ta saka zanin aro. Ya mun soyi kai dai ka zam dan asali. So mu je mu wasa filin dandamali. Dama kai da ke da kotun tun asali. Ka san dai abin sirri ne kan sakali.
Ga fuska
Kanan tana ta kyalkyali.
ɗan doso,
Mu dan tashi a dandali.
in dai za ku yi rawa ku cashe, mu ma za mu yi rawa mu cashe.
Lalumbo mu dan tashi min yawon liyafa yan mata muna ta yaryaro. Yar bora ake gori ta zo liyafa mun ga ta saka zanin aro.
Eh, ba zan ƙi ki ko daren daɗewa, domin ke kike ta ɗebe kewa. Kin san inda hadari da tsawa, walƙiya ku za ta haska kowa.
Mai lauje
A so kira shi wawa, ya jin kira ga kowa.
domin ba Na fahimta na yarda da zancen ka kai kaɗai nake so min yau lalumbo mu dan tashi min yawon liyafa yan mata muna ta yaryaro. Yar bora ake gori ta zo liyafa mun ga ta saka zanin aro. Lalumbo muna ta so da ƙauna na zamto zali ga sahibina ni da shi kun kama da juna roƙon rabbana ya zama jina kaɗai na sa gabana ni gare ni sahibina.
Domin shi zo gari Kun zamto abin sinadari ne, ‘yan mata ku yi rawa ku juya.
Lalumbo mu dan tashi min yawon liyafa yan mata muna ta yaryaro. Yar bora ake gori ta zo liyafa mun ga ta saka zanin aro.
Eh, mun shigo liyafar so mun yo liyafa ‘yar sarauniya za ta yi suna.
Yar bora ake gori ta zo liyafa mun ga ta saka zanin aro. Eh, mun shigo liyafar so min yawon liyafa yar sarauniya za ta yi suna. Ƙauna ta yi fiffike mun tattaro ta ba mun san anini ta yi nisa. Yar bora ake gori ta zo liyafa mun ga ta saka zanin aro. Tattaro ta ba mun san anini ta yi nisa.
Ƙauna ta yi fiffike mun tattaro ta ba mu san anini ta yi nisa.
Yaya maganar kaya? Na ji shiru ba su zo ba. Kwantenas ɗina.
Zancen kaya, Alhaji Bala ko jiya ya zo nan, yana nan yana kai kawo akan kayan nan. Saboda kwastam ne da aka cancanja shine muka samu wannan 'yar matsala. Amma insha Allah komai zai daidai.
Allah sarki. A to shi kenan, ai mutumin arziki ne Alhaji Bala.
Wallahi eh,
Na san ba za a samu matsala ba insha Allah.
ba matsala.
Allah ya daɗa buɗa mana arzikinmu.
Amin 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 amin.
Ai ana cin arziki fa.
A san barka wallahi.
Ki ga dai yanzu arziki na nema ba kamar da ba?
Tukuna ma, ai duk abin da kake yi kake sa ma riba a kai, to nemo ɗan uwanka ko amininka ku tafi tare ku dangwale arzikin gaba ɗaya.
Komai ya tafi daidai.
Kin gani?
Ai fa na gode da amintaka. Kin sa ni a hanya kuma na ji daɗi wallahi.
Allah ya ƙara buɗa mana.
Amin sun mu'amala. To zama na yau na yi tunani. Bayan nan sai magana ta biyu.
To.
Na zauna na yi tunani na ga amintakan mu da ke ta shaku ta yi nisa. To me zai hana ba za mu yi tuwo na maina ba? Ma'ana dakan ɗaka shekan ɗaka tankaɗan bakin gado.
‘Ya'yanmu?
Maganar yara nake nufi saboda kin san yanzu ni da ke kamar iccen bishiya ne haka.
Ƙasansa jijiyoyi. Kin gane? Wato mu ne tushen. Nan kuma haka reshe da ganyayyakin. Kin gane? Ma'ana 'ya'yanmu kenan su ma sai su ma su hayayyafa in aka yi musu aure.
Haka ne, haka ne.
Kin ga mun yaɗu kenan.
Gaskiya.
Eh, ƙasa jijiya, sama ganyayyaki. Komai yayi daidai.
Taɓijan. Talatu.
Yaya kika shiru, Hajiya? Me ya faru?
Dole in canza magana. Talatu. Na fi son mu tsaya akan zumuncinmu, amintakanmu, kasuwancinmu da muke tafiyarwa mai business ɗinmu lamu lafiya. Amma mu tura maganan yara. Tunda kin ga yarinyar nan ta ɗauko wanda take so ta kama. Mun gaisa da shi, na yi alƙawarin na bashi.
To amma
Yanzu bai kamata in da in yi babba da ɗan kai ba.
haba Hajiya, yanzu yanda muke da ke, mu faɗi tare, mu tashi tare, mu kashe tare, mu binne tare. Mu gum da bakin mu ba wanda ya sani. Sai yanzu dan ina neman mu haɗa jini, jini ni da ke. Amma ki dinga wani kakkaucewa.
Ai, ke dai mu tsaya mai harkar business ɗin mu shine hankali kwance. Mu rabu da maganar 'ya'yan nan kar su zo su.
Kira rufe mun baki. Caken kauɗin tsiya. Kada Allah isa ki bayar. Ya ce ki je ki jika ki shanye ko ki bayar wanda kika ga dama. Kuma ke kin san cewar Fahim ba zai yi kwanti ba. Wallahi tallahi. Ke kin san ya fi ƙarfin kwantai ko dan dukiyar mu dole aure mu wallahi. Kaza ciki goge bakin ki. Ke kenan. Wato an yi kuɗi, an yi dukiya, an canza furnitures, an canza labulaye. Dole a juya mun baya.
Ai da dama da kayana kika gani, da business ɗina kika gani, ni ce na je na nemo ki na saka ki a
Eh, da abinki na ganki mana. Dama na ce ba da abinki na ganki ba. Amma ni ce sanadin yaduwar abin naki ko? Da arzikin da ke tutiya da shi, ni ce sanadin yaduwarsa. Saboda haka ni kuwa na taimaka miki wallahi. A je a riƙe ya ba a so.
Ni fa na je na ɗauko.
Zamanci kuma an yanke shi ba a business ɗin da ke a da kuɗaɗe na.
Zo ki zauna.
Da ka gafara tana zauna ina an ki a zauna.
A wannan aminiyar haka take?
Alaikum salam Hajiya.
Na, zauna, zauna, zauna.
Sannu da zuwa. Bismillah. Sannu da fitowa Hajiya, ina gajiya.
Zauna.
Ya harkoki?
Na gajiya. Alhamdulillah.
Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
Ai yau albishir na zo da shi, shi yasa na zo da sanyin safiyan nan.
To, ya aka yi?
Tun da muke yin oda, ba mu taɓa yin odar kayan da muka samu nasarar su ba irin wannan kayan da suka zo jiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, kaya sun zo.
Kaya sun zo?
Duka baki ɗaya containers ɗin da muka zubo kayan mu, duka containers ɗin sun zo.
Ah, Allah na gode maka Allah. Allah na gode maka.
Tuni ma tun jiya na sa mutane ana ta ɗiba kayan ana zuzzuba a cikin wannan stores ɗin naki guda uku da suke can wajen gari. Suna can ana sa kayan a gurin.
Eh.
Na san kafin yamma in Allah ya yarda sun gama. Zan zo nan kamar ƙarfe 5 sai in ɗauke ki sai mu je in nuna miki kayan.
Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin Hajiya.
Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Allah na gode maka.
Amin, amin.
Alhamdulillah. To yanzu ya maganan kayan Hajiya Talatu, aminiyata. Ka san ni ce na sa ta wannan harkar. Bata sani ba.
Gaskiya ne.
Ni na janyo ta na saka ta.
To gaskiyar magana Hajiya Talatu, matsalar da aka samu kawai dai matsalolin hanya ne. Kin san ana ta faman transfer yau a ɗauki wannan ma'aikacin daga nan a maida shi nan gobe, wannan ba ƙaramin matsala za ta haddasa wajen shigowa da kaya ba.
To.
Ni ma abin da ya ga ana yin wannan smuggling ɗin saboda na riga na san su, na san hanyar kuma na san abubuwan da ake yi.
Eh.
Amma ba zan yi saurin yanke hukunci ba, zan samu clearing agent ɗinta.
To.
Dama muna da appointment da shi yau da daddare.
To.
So idan muka haɗu yau da shi da daddare, duk yadda aka yi akan ɓangaren kayan Hajiya Talatu, in Allah ya yarda in ma shi ya samu wata matsala ne da su, to zan shiga in fita in ga cewar na taimaka don kayan nata su fito ita ma.
Allah dai ya taimake ka.
Amin, amin Hajiya.
Allah ya taimake ta, ita ma na ta taimake ta.
Amin, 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 amin.
Balantana ta fara ɗanɗanawa ta ji daɗi, ta ji daɗin abu.
Ta ji, ta ji.
Allah ya taimaka.
Ai kamar ƙarfe 5 kin shirya ko? To zan zo ƙarfe 5 sai in ɗauke ki sai mu je sai ki gani.
Eh, na shi. To shi, to shi kenan.
Insha Allah.
Na gode, na gode.
Yawa Hajiya. Sai an jima.
Na gode. Sai an jima da.
Fara leta.
Yallaɓai, sai dai haƙuri yallaɓai.
To, me dai?
Wallahi ni dai kawai daga oga ne ce kawai a kawo. Ban san me kai ba yallaɓai. Amma ka kwantar da hankalinka kai haƙuri, mu ma mun yi missing ɗinka wallahi. Saboda irin yadda muke zaune da kai kana kyautata mana. Amma ai haƙuri yallaɓai. Jika.
Eh, me kuka shigo min gida ba sallama yaya?
Hajiya, sallamar kenan. Ba kyau ba daɗi.
Eh?
Me ya faru?
Me ya faru?
Yi mata bayani.
Me ya faru?
An kama kaya.
An kama kaya.
An kama kayan wa?
Kayan
Kayan ku.
An kama min kaya.
Are you serious ko kuma magana ce? Amma ku kuma me hana kuka bari aka, me yasa kuka sa aka bari aka kama kaya?
Ai abin da ya koro bera ya faɗa wuta, wallahi ya futa zafi.
Uwa mai gidan kuka shawa.
Ya mas.
Amma ku me kuke aka kama kayan?
Kayana.
Da ƙyar ba muka sha.
Kayana. Akwai shiru, ku dakata. Yanzu na yi tunani. Na gano bakin zaren. Habawa, ai kowa ya ci tuwo da ni. Wallahi al'azimu miya isha.
Kamar me, hajiya?
Wallahi. Na san wanda ya makarkashiyar.
Waye?
A'a. Ku sha kurumin ku, zan ɗau mataki a kai.
Wace ce?
Wace ce?
Ba dai ni aka taɓa ba. Ba na barin ta kwana aiki. Ku je, zo mu shiga cikin mu koma.
Mu tafi unguwar, za mu fasa.
Mu je, akwai abin da zan ɗau mataki kan abin, na san wanda ya kulla makarkashiyar. A bar shi. Wato abin da ke tafe da ni
Na'am.
magana ce muhimmiya wadda za ta taimake ni, za ta taimake ka magana, za kuma ta taimaki al'ummar ƙasar nan gaba ɗaya. Yalla bai, ka san yanayin rayuwa ɗan a hankali ne. Yau kana tare da mutum baka san halinsa ba, sai ka haifi ɗa baka san halinsa ba. Eh, ka haifi ɗa baka haifi halin shi ba. To haka wannan zamanin yake yanzu. Halin ɗa daban, halin uba daban, halin aboki daban, halin wancan abokin daban.
Me kike?
Aminai da aminai ga su, amma baka san abin da ɗaya aminin yake a ɓoye ba. Shi yasa yanzu kowa kawai kansa ya sani.
To yanzu kaman zan iya cewa kin yi man maganganun ne a dukunkune. Da za ki iya warware man in ji menene ne abin da yake faruwa tsakanin ku. To kin ga zan san ta inda zan bullo shi ne.
Wato abin da nake nufi shine maganar Hajiya Umma na zo maka. Gara in maka kankat. Ka san dai amincin da ke tsakanin da Hajiya Umma.
Ƙwarai da
To waɗansu abubuwa ta shiga yi waɗanda bai kamata a ce yau yanda kuke kai kanka a matsayinka na kwamishinan 'yan sanda a garin nan. Aminai ne kai da ita. Amma a ce ta shiga waɗannan abubuwa waɗanda ba su dace ba. Kai, Allah ya shirya. Hajiya Umma?
Kamar me kenan?
To abin da nake nufi a nan, bari in daina kewaye-kewaye in fito gaba ɗaya. Hajiya Umma dai a takaicen takaicewa ta shiga ƙungiyar matsa. Hajiya Umma ta shiga ƙungiyar smogil ɗin ƙwayoyi ƙasar nan.
Hajiya Umma?
Ƙwarai. Hajiya Umma dai ta shiga ƙungiyar shigo da miyagun ƙwayoyi cikin ƙasar nan. Na so mai maka lissafi na ce sai ka ga kamar dariya.
Ƙungiyar asiri.
Ta shiga ƙungiyar asiri. Na yi mata faɗa, na yi mata faɗa, na ce ta duba yadda kowa yake yabo na a garin nan. Kowa ya san cewa ni mace ce saliha, kamila, wadda ba ruwana da kowa harkar gabana na sa. Ta ce ba ruwana, kyashi nake mata, sa ido nake mata, na tsane ta, wane ne na ce ba haka ba ne. Neman duniya ba a yin sa. Na ce mata ki duba ki ga yadda kike da kwamishinan 'yan sanda a garin nan. Idan kika ci gaba da waɗannan abubuwan da kike yi marasa kyau, sai a ce yadda bai shi ɗaure miki gindi. Ta ce ita ba ruwanta. Kan kare mata wani magana har ka gaba ta na ce to.
Na ji maganar ki.
Na ga shi ke ba da
To abin da nake so, Hajiya Talatu, ko za ki ba ni wata tartibiyar shaida wadda zan dogara da ita domin in fara bincike akan wannan akai.
Allah na tuba yalla bai, ai tsakanina da Hajiya Umma ba zan mata sharri ba.
Ha, magana shi.
Kuma duk sirri da ka sani na Hajiya Umma sai ta gaya mu.
Ai ba wai ina zargin maganar da kika faɗa min ba ne ba. Kin gane?
Eh.
Ba wai zan tuntuɓe ta da magana in ce wai a bakin ki na ji ko ke kika gaya min ba. A'a. Ni abin da ma zan yi cewa zan a wata jiha ma ni na jiyo zancen.
Gaya
Yawwa, so nake ka same ta.
sai mata ma zan yi ai.
Ka dinga ɗan bubbincikin ta.
To kin ga ke ba kya ciki kenan. Saboda wannan wata ƙa'ida ce ta doka ta ƙasa. Kika ga cewa an karya ta, kika zo kika gaya man, da ni da ke duk ƙoƙari za mu yi domin a gyara abin kar ya ɓaci. Domin ƙasar nan in aka bari ta lalace mu abin ya shafa.
Haka ne.
Kin gane ko? Saboda haka maganganun da kika yi na ji daɗin su. Kin gane ko? Kuma ki kwantar da hankali. Eh, abin da nake so kenan.
To, madalla.
Eh, to ki kwantar da hankali.
Na gode, yawwa.
Na gode ƙwarai, na gode. Kuma ina sa rai to Allah daga nan zuwa kowane lokaci ne kika ga cewa ya kamata in binciki wannan al'amarin, to za ki bani goyon baya dangane da wannan.
Eh. Eh. Yadda bai ani babu abin da zaka nema ban baka shi ba.
Ba wani abu. Na san abin da nake yi.
To, to zan tafi.
Na gode ƙwarai. To ba komai. Eh, ba komai.
Sai an kwana biyu.
Na gode ƙwarai. To ba laifi. Na gode.
To, a huta lafiya.
Masha Allah. Abin da ya sanya nake a shigo da ke nan. Ina so ki kwantar da hankalinki, kar ki damu kanki da kanki. Kin gane ko? Ki man jawabi. Mai yiwuwa a cikin hudodin da na san kina yi, kila ko kin ƙara waɗansu harkoki ko kuma waɗansu sabgogi a ciki. So nake so ki man bayani dalla-dalla yadda ƙila akwai shawarwarin da zan baki dangane da waɗannan al'amura. Mai yiwuwa an samu kuskure. Akwai abubuwan da da na san kina yi kika ƙara wasu da ban san kansu. Kin gane ko? Wannan na samu umarni ne ni kaina daga sama. Kin gane? Amma ba tsare ki zan yi ba. Za a je da ke gida yanzu, za a binciki gidanki da ofis ɗinki. Kin gane? In ya so wannan bincike da za a yi yanzu shine wanda zai zama shaidar da za ta wanke daga wannan al'amari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau abin da ban taɓa zato ba, ban taɓa zaton haka za ta faru ni da kai ba yallaɓai. Sai yau shekara ai ba kwana ba ce. Duk wanda na kawo shi nan gurin aiki mu'amala a dalili na ka san shi, kuma yau ni ce zan zama haka, a ce a tsare nake a nan inda nake.
Zan baki belin kanki da kanki, ni ba tsare ki zan yi. Kin gane?
Me zan ce yallaɓai, me kake so in ce maka?
To bindigogi aka ce.
Wallahi, wallahi, yallaɓai. Menene baka sani ba a harkar da nake? Shekara da shekaru duk wanda na kawo gurin nan ni ce sila, ni na kasa nan gurin. Yau ni ka ce a tsare yallaɓai. Abin da ban taɓa zato ba, ban taɓa zato za ka ce a tsare ni ba yallaɓai.
Kawai irin kin gane?
Yau ni Umma ni ka tsare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ba haka ba ne ba. Wannan kamar yadda na gaya miki, wannan doka ce ta ƙasa, kuma na yi alkawarin cewa zan kare mutuncin ƙasata. Haka kuma duk ɗan ƙasa na gari shi ma yana da wani aƙida a zuciyarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni na yadda aje gidan. Ba ni da tsoro akan aje gidan abin gidan me nake yi? Harkar dai kenan guda ɗaya ka santa. Amma Allah, Allah, Allah ka nuna mai gaskiya gaskiyarsa. Idan wani sharri ake so a bini da shi da wani bita da kulli, Ubangiji Allah ka kare ni, Allah ya mai da mai sharri sharrinsa. Amma idan za a je a caji gidan ko ina nan a zaune ma a je. Ni ba ni da wani tsoro da cikin gidan dan za a je cajin gidan.
Yanzu shiru kuma ni gaskiya na ta ɓata lokaci yau.
Haba ki yi haƙuri. Kin san Hajiya idan ta tafi tana da harkoki da jama'a da yawa. Za ta dawo in Allah ya da ki haƙuri.
La ilaha illallah.
Mama, lafiya? Lafiya ne fa? Ina lillahi wa inna ilaihi lafiya mama.
Ba komai, ba komai, lafiya kenan. Ba kada ku da kwantar da hankali.
A shiga uku ne yanzu ya zan yi.
Na je wajen commissioner of police, su kin san abu ne na manya, shi dan Allah dan ƙara haƙuri. Amma insha Allah da nan ma ta addu'a abin duk ba zai gagara ba albarkacin manzo Allah, ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Wayo Allah, na shiga uku. Yaran nan, yaya haƙurin rashin hajiya. Wayo Allah, na shiga uku kai jama'a. Sannun ku. Lafiya kalau, lafiya lau. Hajiya kuma ana kurkuku. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maki, maki, maki da ma abin da ake so idan ni kenan. To ai dole ne in kuka, dole in kuka. Aminiya ta ce fa. Aminiya ta ce fa. Tare muke tashi, mu fara tare. Amma yau aje tana hannun hukuma. Idan kun ga irin shige da ficen da nake yi, in faɗi in tashi akan ta fito. Amma ya kuma tuni da ya ce wallahi ko ranta zai fita ba ta fita da kurkukun nan ba. Haka ake saboda Allah na roƙe shi na durƙusa ya ce bai yadda ba. Ya kuma bai kyauta mana ba. Da shi mana kisan da aka yi ta gurin nan. To shi kenan ba komai. To yanzu shawara ce da na ga halin da Hajiya ta shiga. To shi ne sai na ce tunda akwai wasu kaya da muka business da ita na naira miliyan 100. To shi ne ba su fito ba kayan har yanzu. An rasa za a shi ne sai na je banki zan tsakuro a cikin kuɗaɗenmu da muke haɗa da ita ko da 'yar miliyan 20 ce. Tunda da sa hannuna da nata sai a je a rarraba a fito da ita. To na je banki karɓar kuɗin. Shi ne sai aka ce dole yana zo na tafi da ko ƴarta ko ɗanta. Ya je ya sa hannu a madadinta. To shi ne na zo tun da kai ne namiji. Kai ne babban ɗan nata ka zo mu je in ya so sai ka sa hannu a madadinta. In ya so.
Ke da Allah malama saurara. Ya muna magana uwanmu zaki zo ki mana magana wani wai aje a sa hannu kuɗi kuɗi ne a gaban mu, magana uwanmu muke ya za a yi ta fito, ba magana kuɗi muke ba, dala ta shi ba fita da kifta.
To ai da wannan miliyan 20 ɗin in mun fito da ita ne za a samu a rarraba wa 'yan sandan ko? Ai dabara ce, ai duk karuwar mu ce gaba ɗaya.
Tashi dala ki fita.
Ko so kuke ta zama a gurin hukumar 'yan sanda? Wace irin zance kake yi? Ina ce sai da kuɗi za a ba 'yan sanda a san abin da aka kutsura musu har su samu a sako ta.
Ke da aka hajiya ba zai je ba inda za shi ba wani kuɗin da za a fito miki da shi a nan. Ki ban mu da mu ji da halin da muke ciki mana na haula.
Rabu da ita mana.
Au Allah. Yuwa ke kuma ɗorin ɗosano? 'Yan rakiya 'yan riƙon jaka? Ai ke baki da bakin magana. A?
Ba zan sa ba, ba zan sa hannun ba. Ki dala ki fita, ba na son ganki a wannan gidan, ƙyale mu da abin da ya dame mu.
Au. To. To ai ba ku sani ba.
Allah kiyaye.
Dama idanuna a bushe ike, ku duba ku ga babu hawaye. Dukkaninku na fi ƙarfin ku. Kurkuku kuma yanzu da hajiyar ku. Salamu alaikum.
Allah ya
A nan za ta mace a ciki. Haika da haika.